Masu kallonmu da kuma bibiyar mu duk inda kuke a faɗin duniya, assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan tashar tamu ta talabijin ta Equity TV da ke yaɗa shirye-shiryenta kan tauraron StarTimes a kan mita 133, Birnin Kebbi, tarayyar Najeriya. Muna muku barkanmu da sake kasancewa da mu a cikin wannan sabon shiri namu na Ina Dalili. Shirin Ina Dalili shiri ne da kan duba muhimman al'amuran da suka keɓanci rayuwa, siyasa, tattalin arziki, zamantakewa, shari'a, harkar tsaro, duk da zimmar ilmantar da ku, faɗakar da ku, nishaɗantar da ku ta hanyar gayyato jami'ai ko ƙwararrun masana a fannin da muka ɗauka ko mu duba a kan shi. To, kamar kowane mako, jagoran wannan shiri sunana Abdulrahman Abdulrahman, kuma a yau za mu diba wasu batutuwa ne da suka hada da wato ranar samun 'yancin kan Najeriya wadda ta gudana a wannan makon da muke ciki, sannan mu duba halin da ƙasar nan take ciki daidai lokacin da babban zaɓen shekarar 2023 ke ta ƙaratowa. Kamar yadda aka sani, wannan makon ne mai ƙarewa wato al'ummar Najeriya suka gudanar da shagulgula. Kamar yadda muka sani, wannan rana ta 1 ga watan Oktoban kowace shekara da ta gudana, wato rana ce da 'yan Najeriya da yawa ke alfahari da ita, inda ake yin bukukuwa tare da bayyana wasu abubuwa na ci gaba daga duk na samun 'yancin kan daga Turawan mulkin mallaka, wanda wato Najeriya ta samu 'yancin kai a shekarar 1966. Wannan bikin da aka yi a wannan shekarar, wato kamar yadda muka ji, ya bar baya da ƙura ne, domin kuwa mun ga wasu masana al'amuran yau da kullum na ƙorafe-ƙorafe na wato bukukuwan da aka yi a wannan ranar. Abubuwan da waɗannan masana ke faɗi cewa wannan ranar bai kamata ba 'yan Najeriya su yi murna duba da halin da Najeriya take ciki a kowane hali. Kamata ya yi ma a nuna alhini tare da yin wasu abubuwa da za su zaburar da gwamnati da kuma su karan kansu jama'a, wato wurin ankarar da su na cewa su gyara. Kada in cika ku da surutu, a yanzu haka kamar yadda na gaya muku, akwai babban bakon da muka gayyata a wannan zauren namu. Babban bakon namu shine Malam Ibrahim Bello Jikan Dede, wanda malami ne a kwalejin kimiyya da fasaha da kere-kere na Waziri Umaru da ke nan garin Birnin Kebbi, kana kuma malami ne a sashen nazari da tattalin arziki wanda ake kira economic a turance. A ranka ya daɗe, muna maka barka da samun halartar wannan shirin namu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Malam Abdurrahman.
Kamar yadda muka ji, wannan makon ne da muke ciki Najeriya ta gudanar da wato buki ko kuma nuna murna na ranar samun 'yancin kan Najeriya. To amma wato waɗannan bukukuwan da aka yi sun bar baya da ƙura. Na ga shahararren marubucin nan na ƙasa, wato Farfesa Wole Soyinka, da shi ma wani farfesa na jami'ar UI ta Ibadan, wato Chikwe wato Olasehinde, sun yi wani tsokaci wanda ya ji hankalin al'umma. Wato sun fara ma da bayyana ranar 'yancin. Suka ce 'yanci, kamar da suka faɗi, wani abu ne wanda ke ba ɗan adam dama ya kaɗa ƙararruwar mutunci, ya ji ya mutunta, ya ji ya 'yantu a kowane fanni. Fannin lafiya ne, fannin tsaro ne, fannin ilimi ne. To amma idan ka yi la'akari da 'yancin Najeriya, kamar yadda suka ce, wato nama ne ke jan kare, kare na jan ƙashi, madadin a ce wai karen ne ke jan ƙashi. Suka ba da misali abubuwan da ake ta murna a kansu. Bari mu ɗau, suka ba da misali kamar ilimi, wanda shine duniya take tunƙaho da shi, kowace ƙasa shine ƙashin baya da ci gaban kowace al'umma. Yau ilimin Najeriya, in ka zo fannin ilimi, abun ba za a ce komai ba. Tun daga tushe ilimin firamare har zuwa sakandare har zuwa jami'a, kowa ya ga halin yadda ilimi suke. Yanzu haka ma da maganar da muke yi, ana maganar ɗaliban jami'o'in Najeriya suna batun kwashe watanni kusan 8 a zaune a gida. Fannin tsaro, abin ya ƙazanta, ba za a iya yin magana ma a kan shi ba. Arewa maso yammacin Najeriya, arewa maso tsakiya, arewa maso gabashi, kudu, Su ma suna fama da wato wannan matsalar. In ka zo fannin tattalin arziki, al'ummar ƙasar nan suna fuskantar wato fatara da tsada irin ta rayuwa da talauci ma da ke addabar ƙasar nan. Fannin lafiya ma da wasu abubuwa, ko da yake na ga a maganganunsu ba su ce babu ci gaba ba, amma ci gaban bai kai ta yadda wato gwamnati da al'umma ke rurutawa ba. Daidai lokacin ma da ake bikin wannan ranar, an ba da rahoton cewa nan arewa maso yammacin Najeriya akwai al'umma waɗanda aka yi garkuwa da su da suke tsare kusan 120 da wani abu. So suka ce in za a yi murna, bai ma kamata a murna ba, wato kamata ya ita wannan rana ta 1 ga watan, duba da halin da Najeriya take ciki, a fake da ita wurin wato nuna alhini da damuwa tare da wayarwa al'umma kai da suwa shugabanni wurin ganin cewa sun gyara wannan matsalar da ƙasar nan take fuskanta. Ya ka kallaci wannan ranar da muke a wannan shekara? Ya kake kallon wannan bayanin da waɗannan wato ƙwararrun masana zamantakewa suka yi da kuma ita karan kanta wannan ranar ma da aka yi bikinta a wannan shekarar?
To, Malam Abdurrahman, mu fara da ranar kafin ya zama tsokacin da suka yi. Domin su karan kansu sun kalli ranar ne suka yi tsokaci a kanta. A rana ce kamar yadda suka yi bayani wadda ya kamata a ce Najeriya ta yi Allah wadai da irin abubuwan da 'yan ta'adda suka aikatawa na hana ci gaban ƙasar nan. Rana ce wadda ya kamata a ce 'yan ƙasa, musamman ɗalibai, sun yi Allah wadai da abin da wato ke faruwa tsakanin gwamnatin tarayya da malamansu. Rana ce wadda ya kamata a ce al'umma sun yi Allah wadai akan irin yawan likitocin Najeriya da suke barin Najeriya suna koma ƙasashen waje suna aikin likitanci. Rana ce wadda 'yan ƙasan nan ya kamata su yi Allah wadai akan irin abubuwan da rayuwa ta shiga ciki wajen sauyin da aka samu na marmakin a samu sauƙin rayuwa bisa ga alƙawalin da gwamnati ta yi ma al'umma cewa za su sayi litan mai ₦50 da kuma wasu abubuwa na more rayuwa da za a samu jin daɗi, suka haɓaka, suka riɓiɓiya har suka kai fagen ma ɗan ƙasa baya iya yin abin da yake tunani yayi. Dalilin da yasa na ce haka, muna magana akan shekara ta ƙarshe ta wato Na wannan gwamnati.
wannan gwamnati.
Wato shi an ce ana cewa in dambu ya yawa baya jin mai, Malam Abdurrahman. Amma ya kamata mu yi dubi da idon basira domin mi wala Allah gwamnatin nan tana son ta ci gaba da mulki, ko Allah ya kiyaye, ko in ce kilan idan ya kasance an yi rashin sa'a wata gwamnati ta karɓi mulkin, wadda ake tunanin ta karɓi mulkin hawa yau ɗan gidan jiya ce, domin mi a hannunta aka karɓa. A hannunta idan ya koma, ba mamakin abin da ya faru wanda gwamnatin nan ta yi korafi a kai ne yanzan al'umma suka kalli tana iya gyara shi a shekara ta 2014 zuwa 15. Aka kalli cewa wannan gwamnati tana iya kauda waɗannan matsalolin, sai aka zo marmakin a samu sauƙin su, sai ga sun ruɓiɓiya. Wato shi yasa idan ka kalli Professor shi Wole Soyinka da ɗayan professor da suka yi korafi akan waɗannan matsalolin, sai ka dawo ka kalli cewa ashe an yi ƙoƙarin sa ma mutane shuga, ko in ce daɗi a baki, lokacin da ake ƙoƙarin a karɓi mulki, domin ana son an san cewa ko kuma kasancewa shi wanda ke takarar shugaban ƙasa a lokacin, ana ganin cewa jajirtacce ne da yake iya kauda irin waɗannan matsalolin. So amma an waye gari a wasu matsalolin karuwa suka yi. Yanzu misali, idan ka ɗauki matsala ta tattalin arziki, in ya zama na cewa a wasu matsalolin na harkar ilimi, harkar lahiya, harkar musamman wasu abubuwa na rayuwa, a ce suna da nasaba da yadda al'amuran duniya suka canza, to sai ka dawo ka kalli me ya kawo matsalar da zai sa mu muke da man fetur ko kuma mu muke da crude oil, gurɓataccen mai, mukan sayar da shi mu dawo da shi a iska mu cewa kuma ba mu samu sauƙin samun shi a ƙasar nan ba. Sannan me zai sa ya zama da cewa man nan, musamman da Najeriya tana fafutukan cewa ta canza akalan hanyoyin samun kuɗaɗen shiga zuwa ga fannin noma da kiwo da sauransu, to sai an waye gari gashi manoma suna fuskantar ƙalubale, ko in ce wato tarnaki Na ta yaya za su yi su zan suna iya sayan mai su je su yi ban ruwa. So hakikanin gaskiya, wa'annan shekarun da aka yi ko kuma shekara wannan ranar ta 'yancin kai, rana ce wadda Najeriya ta yi declaring cewa rana ce ta samun 'yancin kai, amma 'yancin kai wanda bai da wata ma'ana da za a iya bayarwa ga ta ga hili, domin mi an shiga halin da ba a san yadda za a yi a kwance irin matsalolin da ake ciki ba. In ka dibi gwamnatance ga baki ɗaya, jawabin da shugaban ƙasa ya yi da abubuwan da suka faru a wannan ranar, an yi su ne waɗanda yake ka nuna cewa kaman ba mu da ba ku dariya, ba mu kuka ba ku dariya.
Wato rana zafi inuwa kuna.
Rana zafi inuwa kuna. Sannan idan ka duba, in ana magana wato abubuwan da ya kamata a ce an yi celebrating, kamar yadda suka ce, ba a ce ba ci gaba ba, to amma ci gaban da ake ta yi kasan nan na mai gina rijiya ne. Yanzu misali, idan ka ɗauka waɗannan 'yan ta'addan da ake tunanin sun hana 'yan ƙasa motsi, har an kama wasu 'yan ƙasa suna can tsare kusan kwanaki ɗaruruwa suna hannun 'yan ta'adda, gwamnati bata iya wata hubbasa ta karɓo su ba. Sannan idan ka dawo, su karan kansu 'yan ta'addan nan 'yan ƙasa ne wayanda kuma an san su, an san gidajensu, an san uwayensu, da ya kamata a ce an ɗauki matakin sanin yadda za a yi ko duk hanyar da za ta dacewa wadda za a iya kai ƙarshen wannan matsala a yi. Sannan ka diba irin hubbasar da ake cewa an yi wajen rajistar layuka ta hanyoyin sadarwa, kuma waɗannan 'yan ta'addan da shi waɗannan layukan suke kiran waya suna bayanai na cewa a ba su kuɗin fansa, kuma a ɗauki kuɗin fansa a kai musu. Tun da 'yan jami'an tsaro suna manganu cewa kar a bayar, har mutane suna saurari, an kai fagen yanzu gwamnati karan kanta ake ta zato ko kuma in ce tunanin zargi, suna ta wato haɗa kai da 'yan ta'addan nan suna domin su ba su wani abu, su kuma su sake musu wasu al'umma ko kuma wasu mutane da suka kama. So kaga idan ka duba, shin wani menene wani abu gashi ɗaya wanda za mu yi bugun gaba da shi a ƙasar nan mu ce mu shekara wato 1 ga watan Oktoba rana ce ta samun 'yancin kai? A da an yi 'yancin kai, kuma an mutane sun tabbatar da an samu 'yancin kai, domin mi waɗanda suka nemi 'yancin kan nan mutane ne masu nagarta, masu mutunci, mutane ne wanda suka tsaya ma gaskiya, gaskiya ta tsaya musu. Sun kammala mulkin su, sun ƙara abubuwan da suka yi rayuwarsu ma kwata-kwata sun kammala ta cikin nasara da kuma jin daɗi, domin mi hawa yau ana tunawa da su bisa ga ƙoƙarin da suka yi wajen gina ƙasa ingantacciya. Amma wanga lokacin da muke ciki, duk wanda za a ba wani dama ya riƙa, Malam Abdurrahman, a bashi wata ɗaya, in dai akwai abin da zai rinka biyowa ta hanyar shi, zaka ga zai canza rayuwa, zai canza mota, zai canza gida, zai canza iyali, abubuwa za su caccanja waɗanda yake fata shi ya kammala mulki tare da dukiyar al'umma a hannun shi, ko me zai faru bayan ya ƙare ya faru. So hakikanin gaskiya, idan an yi magana ranar 'yancin kai a Najeriya, idan ka dibi wasu ƙasashe na duniya da suke wato celebrating, ai ranar daidai take da ranar da China ita kanta ta samu 'yancin kai.
Wannan 1 ga watan Oktoba.
1 ga watan Oktoba. Ai China ko India, ina ganin ɗaya daga cikin waɗannan ƙasashen. India ce. So idan ka duba ita kanta, in 1 ga wata ne, ka diba halin da ƙasar India take a halin yanzu. Idan kana magana ƙera motoci, India suka ƙera motocinsu na shiga. Idan kana magana fannin lahiya, yau a Najeriya ake ɗaukan mutane marasa lafiya a jira su ƙasar India. Ba wai Najeriya ɗaya ke zuwa India neman lafiya ba. Kusan duka ƙasashen Afirka suna zuwa India neman lafiya. A India nan da muke magana, suna da albarkatun ƙasa waɗanda yake a da ba su ma da shi. Duk wanda ya san ƙasar India ya san sun ta'allakar da albarkacin ƙasar su ga harkar wasanni da harkar fina-finai. To amma yau an waye gari, kamfanin da mun ka buɗe na iron and steel a Najeriya, wanda an ka buɗe shi kusan lokaci guda da na ƙasar India, na Najeriya kenan, har yanzu ga duk shekara sai an samu Najeriya ta ɗibi wani kasafin kuɗi ta zunduma wurin nan, ba a samu wata ma'ana da ta fito jama'a. Amma a India tun lokacin da suka saka wannan jarin har bisa ga hazal yau suna can amfanin wannan abin. To menene za mu buga gaba da shi mu ce mun samu yancin kai? Malam Abdurrahman, mu ga mu kan mu gaskiya, an ba mu yancin kai. Kuskuren da Najeriya ta yi tun lokacin da aka nemi yancin kai, an neme shi ta hanyar shugabanci, ba a neme shi ta hanyar dogaro ga kai abin da ya shafi ci gaban tattalin arziki ba.
Na'am.
So kaga an yi tonon gini ranar zane, an yi kuskure neman yancin kai ba a shirya ba. Lokacin ai ba wai shekara ta 1960 an kaso a samu yancin kai ba.
Domin a daidai wannan lokacin da shi irin shugabanni irin su Ahmadu Bello sun yadda an ba da yancin kai shekara ta 1958 da aka fara nema, da lokacin an samu yancin kai, ashe da ma an samu matsala, domin mu a arewa babu 'yan bokon da za su rungumi wato wannan ci gaban ko kuma wannan samun yancin kan da zai amfane mu anan. Kuma ga mu muna da addini, muna da ilimi, muna da wato kasuwanci, muna da abubuwa na dogaro ga kai, muna da noma. Mu muka rike ƙasar nan a arewa, mu muka rike ƙasar nan domin muna da noma, muna da hilallakin noma, mu noma abinci, mu kai ma kudu, mu kai ma kowane sashe na ƙasar nan, har a ɗiba a kai ƙasar waje, kuma a samu gwamnatin Najeriya ta samu kuɗi na shiga wanda za a tayar da al'amura. Amma daga ranar da aka fahimci cewa akwai man fetur a ƙasashen kudu, aka gino aka ga yana yi, sai aka fara tunanin yadda za a yi a mallake arewa da wannan man fetur. Aka kwashi wannan man fetur, aka je aka kai aka sayar, aka ga an samu kuɗi, sai aka fara tunanin a hita batun aikin noma. Dan arewa da ya zan shi ko gafalalle ne, ya wautar da kanshi bisa ga tunanin cewa wancan abin da an ka ce an samu kamar za a yi samun kuɗi easy money ne, kamar kai tsaye zaka je ka samu kuɗi marmakin noma, sai ya saki abin da ya gare shi ya ɗauka ya kai can wajen samun man fetur a kai, in an ka dawo da shi ya ɗauko ya dako ya kawo. Yau an waye gari man fetur ɗin nan, kuɗin dakon nan ma ƙungiyoyin da suke dakon man nan suna kawo mana cikin ƙasa ma ana amfani da shi. Su karan kansu idan ka ji adadin yawan bashin da suka ci ko kuma suke bin ƙasar nan bai da misali, don babu lokacin da za a ce an biya su. To da me za mu yi bugun gaba da yancin kai? Sannan ka diba kasafin kuɗi na wannan shekarar da gwamnatin nan za ta ƙare, tiriliyan kusan 11 za a aro a cika giɓin kasafin kuɗin da za a yi na wannan shekarar. To shin da me za mu yi bugun gaba cewa mun samu yancin kai? Wani yancin kai muka samu wanda za mu yi murna da shi ko mu yi alfahari da shi cewa ga shi yancin kai ne wanda mun samu yancin kai wanda zai iya bada ma'ana ta ci gaba? Idan kai maganar talauci, tun ranar da aka samu yancin kai ƙasar nan, saboda ba a yi mai tattalin arziki tanadi ba, ba shekarar da ainihin talauci da rashin aikin yi bai karu ba. Ba shekarar da idan ka ga an yi wani, an ɗauko wani program an rage wata matsala, sai ka iska ma wata matsala da za ta kunno kai, sai ta adadin yawan waɗanda aka cire cikin fataran, waɗanda za su shigo sun yi adadin yawan waɗanda aka cire. So plus minus, ka ce minus 1 plus 2, ko kuma a'a kilan 1 minus 2, kaga har yanzu kenan akwai minus 1, wanda ke ƙarshen ta ashe aikin da aka yi na ƙoƙarin a kau da kai. Yanzu misali matsalar nan ta ta'addanci da muke magana a ƙasar nan, idan ka duba lokacin da gwamnatin tarayya ta je ta aro kuɗi ta zo ta ba wa mutane bashi, an ka ce a kakkaɓe fatara, tallafi da sauransu, a daidai wannan lokacin an samu fiye da mutum 100,000 ko 200 ko 300 wanda suka baro wuraren zaman su inda suke noma, suna ciyar da kansu, suna da dogaro ga kansu da noma, suna ɗauka abinci, aƙalla dai basu azama gwamnati nauyin komi ba, suna ciyar da kansu. To an waye gari suna suka baro wuraren su saboda an ta'addanci ya hana su zauna, sun dawo cikin birane suna bara, suna neman abinci, sun zama talakawa. In an ɗebe mutum 10,000 da aka yi alkawalin duk kowace shekara a ce za a iya cire cikin talauci, to ga yanzu fiye da mutum miliyan sun dawo cikin talauci waɗanda ba a san yadda za a yi da su ba. To da me za mu yi bugun gaba da yancin kai?
Malam Ibrahim, kada in tare numfashinka, wato gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari, wato ita dai ce aka ga irin waɗannan abubuwan sun ƙaru ko sun yi tashin goron zabi ta kowane fanni. Tsaro, ko da suka karbi ƙasar nan ta wannan gwamnati a arewa maso gabashi ne. So amma yau arewa maso yammacin nan barayin daji da 'yan fashin daji har ya zama kai baka ma iya tafiyar kilomita 150, wato hankalinka na kwance. Wasu wurare ma wato baka iya bacci idon kana rufe. Idan muka zo wato fannin tattalin arzikin nan, kusan kowane fanni, man fetur ne, kayan masarufi ne, komai ya tashi. A masana sun alakanta wannan abun da sauyin da duniya, kamar yadda ka faɗi, ta samu matsi da tattalin arziki, duniya tana fuskantar wannan matsalar. Kai a naka hange, wato rashin iya shugabanci ne na wannan gwamnati ne ya ƙara tayar da waɗannan abubuwan, ko kuma dai shi wannan sauyi na duniya ne da ita wannan gwamnati yake cike da shi a lokacin ta karɓi mulki?
To hakikanin gaskiya sai dai na biyun. Waton hakikanin gaskiya kowa ya san daidai gwargwado duk gwamnati da za ta ɗauko waton abubuwa wanda suka shafi al'umma Ta ba su muhimmanci na a ce a samu a ba al'umma su rage matsala, an san akwai tunanin kyakkyawan shugabanci. To amma kasancewar an samu matsala ta shugaba yana da kirki, mai gaskiya ne, yana son ya tabbatar da gaskiya. So amma makarabban shi wanda suke tare da shi, wanda ake tunanin cewa suna son a iska sun zama irin shi da za su iya ba da goyon baya da irin ƙudurin da yake da shi ya samu nasara, sai aka yi rashin sa'a da wannan. Hakikanin gaskiya, shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, kowa ya san ga irin sanin shi da aka yi ga aƙida ta yi, mutumin kirki ne, mai gaskiya ne, wanda yake son a aikata gaskiya. So amma da ya samu da ya rashin sa'a da shugabanni ko kuma mukarrabai waɗanda inda ya nufa daban, inda suka nufa daban, so sai zam aka yi kicibis da matsalar da take aukuwa a cikin duniya. Domin me? A duniyance yau, Malam Abdurrahman, idan ka duba, ba ƙasar da bata tada haraji ba yau a duniya ga baki ɗaya. Yau a ƙasar Ingila, idan za ka yi wato kamar tattaunawa da wasu wani wanda ka sani a can, zai gaya ma irin matsanancin rayuwa da suke cikin ga abin da shafi karɓar haraji. Ita kuma gwamnatin wannan Ingila ɗin suna ƙoƙari ne su daidaita da yanayin matsin tattalin arziki da duniya take fuskanta. Domin mi? Suna son abin da suka saba bayarwa su bayar, ko kuma abin da suka saba bayarwa a gudunmuwa na cigaban al'umma su ci gaba da ba da shi. To mu inda matsalar ƙasar nan take, Kamal Abdurrahman, kasancewar ba wani abu da za ka ga an yi wanda ya shafi al'umma da idan yanayi ya sauya ya zan an yi wani tanadi ne da wannan sauyin wato yanayin ba zai iya wato galaba akan al'umma ba. Misali yanzu a kwanon shinkafa, ko kuma in ce shinkafa irin wadda ɗan ƙasar nan yake sayi da ya saba da cin shinkafar gwamnati da ake cewa ko kuma ta ƙasar waje, ko da wannan gwamnati ta hau, ana sayar da ita akan 10,000, 11,000. Wasu ma akwai wanda ake sayar su a 9,000.
A shi buhu.
A buhu, wanda ke yana da mudu kusan 30 da wani abu. To an waye gari yau daga 9,000 ɗin nan da 700 ko 10,000 ya kai 33,000.
A yau.
A yau. So ka diba irin ratar da aka samu, kusan idan za ka yi magana, za ka yi magana akan 200% increase, 200% increase, wanda yake duk duniya ba a taɓa fuskantar matsala irin wannan ta tashin goron zaɓen al'amura na abin da shafi abinci ba. Magana shinkafa muke yi. Tumatirin da duk zaka sayi ko tattasai ko wani abu kayan masarufi da zaka je a haɗa da su gidanka, ba yadda za a yi wanda ya saba da wancan shekarun, shekara 2014, ya kashe 5,000 ya cefanen wata ɗaya. Yau 20,000 ba za su yi ma cefanen wata ɗaya ba.
A wannan ƙasar.
A wannan ƙasar. Kaga idan ka duba, har yanzu baka ji gwamnati ta yi wani hubbasa na ganin cewa yadda waɗannan abubuwan suka tashi, an yi wata hubbasa ta ƙoƙarin ganin cewa an ƙara albashi ba, ko an yi improving standard of living, a ce yanayin ta yadda al'amuran rayuwa na al'umma ta wace hanya. Idan ka tambaye ni yanzu misali, lokacin da kayayyakin masarufi suka tashi, an san dalili, domin me? Kilan ba na ƙasar nan ba ne ake amfani da su. To sai a zo a yi tunanin ta yaya za a yi a samu na ƙasar nan masu sauƙi da gwamnati za ta shiga ta yi ruwa da tsaki ta tabbatar da cewa an samu na ƙasar nan, tunda muna da mutane masu ilimi, muna da ƙwararrun malamai waɗanda ka iya fitowa da wani abu da ya shafi ƙasarmu da yanayin ƙasarmu.
Su dabaru.
Da wasu dabaru da za a rage wahalar shigowa da wasu kayayyaki. To amma abin da kawai aka yi, tunanin da aka yi kawai a rufe boda. Idan aka rufe boda, ai za mu iya haɓakar da abin da muke da shi. Malam Abdulrahman, shin ta yaya za ka yi yau ka ce za ka rufe boda ta shigowa da abin da baka yi tanadi ne a cikin ƙasarka ba? Yanzu ka ce gidanka ba a koma shiga ma da abinci. Misali a ce a gidanka ka ce ba a koma zuwa waje a rinka sayo abinci ana shigowa da shi ana ci, kuma wai a gidanka baka tanadi abincin ba.
Amma gwamnati ta fitar da wasu tsare-tsare na baiwa manoma bashi da kuma haka haka ba.
Na yadda an ba wa manoma bashi, to sai suka noma mi? Sannan su waye manoman da aka ba wannan tallafin? Su waye manoman da aka ba wannan tallafin? Ai abin da zai baka haushi da tausayi, wato an yi korafi ko an yi bugun gaba an ba manoma tallafi da ƙungiyoyin manoma, amma an waye gari waɗanda suke noman tallafin bai kai gare su ba.
Sannan ta yaya za a yi kai tunanin manomi wanda yake nomawa ya ci abinci da kanshi, ya noma ya ci, an waye gari tun yana gona saboda wahalar samun mai, wahalar ban ruwa, wahalar takin zamani, wanda a shekarar da aka hau wannan gwamnati ta hau mulki, takin zamani 2,500, na gwamnati ma 1,000 da wani abu ake sayar da shi, an waye gari yau yana kusan 20,000 da wani abu. To ta yaya kake tunanin cewa talaka wato manomi ya iya samun wato damar da zai iya kwantar da hankalin shi a cikin gidan shi a ce ya ci wani abu wanda yake tunanin cewa ya ci da samu da rayuwa?
Malam Ibrahim, in ko haka ne, wato kamar yadda kake bayani cewa akwai wato matsi da halin da duniya ta samu kanta a ciki, yanzu waɗanne matakai ne kake ganin idan gwamnati ta ɗauke su ya kamata su ɗauka domin wato magance waɗannan matsalolin na tattalin arziki?
To, hakikanin gaskiya hanyoyin da za a bi suna da sauƙi, kuma gwamnati ta san da su domin su aka yi a da, kuma su ne yanzu gama aka yi su za a fita. Dole mu dawo mu a mai da hankali ga jami'o'inmu, ga makarantun nan waɗanda ake tunanin suna da ƙwararrun malamai da masana waɗanda suke ba da wato gudunmuwa ta hanyar ilimoma waɗanda ake fitowa da su na tsare-tsaren da duniya ta fuskanta a yanzu. Kamar yadda muka yi magana na abinci, noma abinci da sauransu. Za ka waye gari idan kana son ka samu abinci mai kyau ingantacce, marmakin zuwan da za a yi ƙasar waje ana kawo abinci, ko kuma gwamnati ta yi huɓɓasan cewa ta ba da kaso kaza waje kaza na wasu al'umma waɗanda ba manoma ba ne. To gwamnati ta dawo ta nemi wato sanin ainihin manoma waɗanda ke noma a gonakinsu, ta kai musu abin da suke buƙata. Idan suka noma, ana iya yarjejeniya ta ɗaukar wani sashi na cikin abin da suka noma matsayin biyan abin da aka basu, ba sai an ce an basu bashi ba. A'a, manomi ya noma misali buhu 10, kuma an tabbatar da a gidan shi a shekara yana iya cin buhu 7, sai gwamnati ta ɗauki buhu 3 waɗanda za a amfani da su. Idan a ce kowane manomi za a yi haka, ƙarshe za ka ga baka san iyakan manoman da za a iya samu buhu uku uku ɗin nan, in mutum 300 ne, kaga buhu nawa za a samu? Kusan 900 waɗanda za a iya sayarwa ko kuma zagayawa da su a cikin ƙasa wasu su samu amfani. So hakikanin gaskiya akwai hanyoyi da dama. Idan ka duba hanyoyin dogaro ga kai, shakka babu idan gwamnati ta tsaye tsayin daka aka sa al'umma musamman matasa suka dogaro ga kansu, to zaka ga an waye gari babu matsala ta irin waɗannan matsalolin na rashin tsaro, babu matsaloli irin matsalolin nan na rashin abinci, babu matsaloli irin na matsin rayuwa, domin mi matsin rayuwa ya samu asali saboda rashin aikin yi da talauci.
A masu kallon mu da kuma bibiyar mu, kada a manta shirin Ina Dalili ke zo muku daga nan gidan talabijin na Equity TV. Muna tattaunawa ne da Malam Ibrahim Bello a Jikan Daidai, wanda ƙwararren mai sharhi al'amuran da kullum ne, kuma malami a wato kwalejin kimiyya da fasaha na da ƙere-ƙere da ke nan garin Birnin Kebbi, inda muke duba wato ita karan kanta ranar samun 'yancin kan Najeriya da ta gudana a wannan makon da muke ciki. Za mu je takaitaccen hutun rabin lokaci, idan muka dawo za mu duba wasu batutuwan da suka rage mana. A dakace mu.
Muna da shirin lukan da muke yi wa al'umma, siyasa ta mu a yau.
Shirin ya kuce TV.
Dandali na mafafata.
Shirin ya kuce TV.
Amir mutuwa mu je ka ƙara sanar shi su.
Shiri na matattauna
a cikin ya kuce TV.
Da mujallar Equity.
Shirin ya kuce TV.
Daga masarautar Abdullahi Gwandu.
Shirin ya kuce TV.
Masu kallon mu da kuma bibiyar mu, idan kuna tare da mu, muna cikin shirin Ina Dalili ne, inda muke duba wato ranar samun 'yancin kan Najeriya da ta gudana a wannan mako. Tare muke da, kamar yadda na gamu kafin mu je hutun rabin lokaci, Malam Ibrahim Jikan Dede, wanda wato kwararre ne a fannin wato nazari akan tattalin arziki a kwalejin kimiyya da fasaha da kere-kere da ke nan garin Birnin Kebbi. Abdurrahman Abdurrahman ne ke jagoranta wannan shirin. Malam, muna maka barka da samun halartar wannan shirin. Wato muna duba dai maganar wannan tattalin arziki da ake magana da ƙasar take. Bari mu dawo nan jihar Kebbi. A duk a cikin bikin wannan ranar samun 'yancin kai, mun ga wata magana da ake cece kucece musamman a baya-bayan nan da aka yi Wadda shi mai girma gwamnan jihar Kebbi, Sanata Atiku Bagudu, ya yi a wani taron manema labarai da aka gudanar a gidan gwamnatin jihar Kebbi game da wato noma na shinkafa. Da kamar yadda ake faɗi, noma da ake ta rurutawa 'yan ƙasa, wannan gwamnati ta bunƙasa noman shinkafa, musamman noman shinkafa, a gidajen jaridu a duk duniya, kai ma musamman a wannan jihar tamu ta Kebbi da muke ciki. Mun ga shi wannan gwamna ma an naɗa shi sarkin noman Najeriya, har a fadar shugaban ƙasa aka kira shi aka ba shi lambar wato yabo ta sarkin noman Najeriya. To amma duk da wannan noman da ake faɗi cewa an yi, wannan gwamnati ta ba da bashi, ta yi kaza a ɓangaren noma, tana ta rurutawa, sai gashi talakan Najeriya yau ya tsinci kanshi inda yake sayan wannan wato buhu na shinkafa kusan 30,000 har da wani abu, duk da wannan noman da ake cewa an bunƙasa. Mun gani a cikin wannan jawabin da ya yi a ranar, ya ce to duk wanda baya iya saye ya kamata ya koma gona. Darajar abinci, har ma muke ganin a cikin maganganun da yi ya ce ai tsadar abinci ko tsadar yana da kyau, domin taka ne wato abubuwa. Kamar ya bada misali, ya ce babu riba manomi ya kwashe tsawon lokaci yana noma, amma sai ya kai abinci a kasuwa babu riba. Ya ce wannan tsadar abincin ko tsadar ita wannan shinkafa dai da aka yi magana a kanta, wato shine muhimmanci ga tattalin arziki. Malami kake a fannin wato tattalin arziki, ya ka kallaci wannan tarkatarka ko wannan maganganun da ake yi a baya bayan nan da mai girma gwamna yi?
To, Malam Abdulrahman, wato sarƙaƙiya ce wannan, domin shi mai girma gwamna, shi Atiku Bagudu, wato ya hangi ko ya karɓi, ya ba da ansa wannan tambaya ta mahanga biyu. A tsarin tattalin arziki muna da wani abu da ake ce ma laissez-faire economics, ko kuma in ce capitalism. Wato tsari ne wanda yake abinda ake so kowa ya dogara ga kanshi. Gwamnati ba abin da za ta yi bancin ta ba da shawarwari da kallon yadda abubuwa za su kasance. Ba abin da za ta yi bancin, misali, idan za ka so ka yi noma, sai ta baka wuri ka je kai ka sayar da za ka yi ka noma abin da za ka ci. Akwai tsari kuma wanda yake wannan tsarin, kamar da ni gaya ma, ya kalle shi, Najeriya ba ta kai wannan matsayin ba. Duk da yake na san matsayin shi na shugaba, ba mamaki a nasu tsari Najeriya ta kai. Mu a namu mahanga, musamman 'yan ƙananan malamai a cikin wannan tsari, mun kalli har yanzu ga Najeriya na da saura ga wannan, domin a tsarin da ma ya kamata a ce ƙasar nan ta yi irin na China, wanda wato komi na ƙarƙashin gwamnati, gwamnati za ta bada komi. Idan kana son kai noma, ta baka gona, ta baka abin da zaka sanya, ta baka injimumuka. Idan ka duba, ai har yanzu ga ana haka nan, sai a ce gwamnati ta bada tallafi na galma, gwamnati ta bada tallafi na taki, a hakan dai.
Da dai komai.
So amma idan ka duba, kamar yadda ka yi tambaya, an ruruta ana yin abinci fiye da yadda ake yi da, amma an manta da cewa kuma al'umma suna ƙara yawa, ana ƙara samun yawan al'umma, wanda yake a da a gidanku, misali, idan za ka iya gadon gona wanda ba wanda zai damu da kai daga nan har shekara 10 kana noma, a yanzu sai ka iska mai yana da wuya yayanka ko kaninka ya ƙyale ka da gonan da za ka yi aiki shekara 10 ba tare da ya ma magana ba. Saboda me? Buƙatuwar shi shi ma ga abin da ya ga kayi, musamman ya ga kayi nasara. So mahanga ta biyu da ya hange shi, mutum ne wanda shugaba ne, idan aka kawo mai report an ce an yi nasara, shi zai rubuta. Idan aka kawo mai report an ce an samu matsala, shi zai rubuta ya ce a ɗauki mataki.
Shine wuka, shine nama.
Shine nama. So kaga matsayin shi na shugaba, ko kuma in ce sarkin noman Najeriya, wanda har ya samu lambar yabo a fadar shugaban ƙasa. A idan ƙungiyoyin manoma waɗanda aka yi basaja da su akan harkar noma sun je sun ba shi rahoto cewa sun noma kaza, an yi kaza, an yi kaza, ya ɗauke shi matsayin rahoton da ya kai ma shugaban ƙasa, ko yake bugun gaba da shi, hakika yana da gaskiya ga abin da ya faɗi. Amma mu mun san 'yan ƙasan nan, mun san hakikanin gaskiya.
Ba a bi adalci wajen bayanai na waɗanda aka fitar da su ba. Domin me? Ba yadda za a yi shekara 7 da ta gabata kana sayan abinci, ko 6, kana sayan abinci akan 9,000, yanzu a ce ya tashin goron zabi ya kai 33,000, kuma a ce babu ƙarin albashi, babu tunanin fitowa da wasu hanyoyi na samun kuɗi ko kuma inganta wasu abubuwa su samu da sauƙi. Sannan a ce an yi ma 'yan ƙasar nan wai adalci na bayanin idan ba ka iya sayan abinci ka koma gona. Wani gona za ka je? Mutum nawa aka raba da gonarsu a ƙasar nan? Suna ji suna gani, manoma ne a ƙasar Zuru sun kasa su je gona su yi noma. Manomi nawa ke noman alkama a ƙasar Zuru wanda yau ba maganar Zuru suke magana ba, ko a Kebbin nan headquarter da suke hankalin su tashe yake, don sun baro can saboda matsalar tsaro, nan sun zo kuma suna da fama da matsalar yunwa. Sannan ka dawo ka diba matsalar a ce ma manoman da suka zo cikin birnin jiha suka samu damar gasu nan za su an ba su gonannaki ko kuma damammaki da za su yi noma. To ka gaya min wane manomi zai sayi taki da ya kamata a ce gwamnati ta sayar mai akan 1,500, a sayar da mai shi akan 12,000 zuwa 20,000 da wani abu, wanda gwamnati take sayarwa a 10,000. Sannan idan ka ji an ce gwamnati ta ba da tallafin taki, Malam Abdulrahman, mutum 10 ake haɗawa a ba su jikar taki ɗaya. Mudu nawa za su samu?
Mutum 10.
Mutum 10 inda an ka bayar, waɗanda aka ba sun faɗi a gidajen rediyo, a gidajen talabijin, sun faɗa ma al'umma, mutane sun sani inda da ake rabo. Ka kai ƙahunka ka gani, za ka ga za a ɗauki wasu ma wallahi mutum fiye da 10 ake haɗawa a ba su jikar takin zamani.
Amma dai kai ba gani su ba, zargi ne.
Na gani wanda aka yi gaba gare ni, na gani kuma na tambaya, kuma na yanzu ga in kana so akwai wanda ina iya mu kira su ta waya a tambaye su, su tabbata ma cewa an ba su cikar takin zamani su 12. Mudu nawa za su yi? Manoma ne, kowane daga cikin su ya mallaki fiye da eka 2 ko 3 ko 5. Ina za su sata? Manomi nake, ba wai maganan da za a gaya min ba ne, ni manomi ne. A shekaran nan kawai na san insha Allah abin da na noma na samu fiye da buhu 30, amma ni na san kuɗin da na kashe da zan kidaya da kilan ƙarshen ta wajen dawowa in evaluating na abin da na kashe, abincin da na sayi, da kilan saye ne zai a kasuwa, gara ma in siye shi misali da in je in noma shi. Amma saboda albarkar da Allah ya sanya cikin noma da kuma tunanin cewa in yi shi ko ba don komai ba, saboda tunanin ya zama da cewa wata rana zai iya zama min wani abu, domin idan kai noma akwai abubuwa da dama za ka amfana da su, akwai lada ta kwari su ci, wasu ma'aikata ka biya su da sauransu. Ba wanda zaka je ka ɗauke shi ka kai shi gonarka yanzu ya yini, aƙalla ba a ƙasar ba sai ka bashi 5,000 zuwa 7,000. Litan mai nawa muke sayanta? Gidajen man da zaka je ba ka shiga layi ba, ka je kai tsaye ka samu mai, sai ka sai shi 220 zuwa 250 litan mai ɗaya. To on average ba yadda za a yi a wata, idan dai kana ban ruwa da ya dace noman rani, ba yadda za a yi a kullum baka sai lita 5 ba. Wanda yake da kuɗin da zai sai lita 5 kullum, kana tunanin zai je yayi noma? Ai hakikanin gaskiya ya kamata a duba abin da ke yiwuwa. Ina tunani dutta da za a sanya siyasa cikin al'amura na bayanai, to ya kamata a yi ma mutane adalci na an san abun nan ga halin da ake ciki. Yau idan ka duba irin issue na reserve da gwamnati take yi da, idan wahala abinci ta samu a je a ɗebo a kawo mu al'umma a sayar at lower price, ƙarancin kuɗaɗe ya zama na mutane su samu. Ko shi lokacin da ya zama sanata, shi gwamna ya sani an yi lokacin ma ba lokacin ba, lokacin Abacha na shugaban ƙasa, karan kai ne saboda damar da ya samu, ya yi lokacin da yake aiko abinci a gidansu a zauna ana sayar da, ana ɗiban mudu mudu na abinci. Lokacin ana cikin wuya cewa ana ganin Abacha ya rufe boda ya yi mi, amma ana sayar da abinci da sauƙi, mutane na sanya mai albarka. A halin yanzu, halin da ake ciki, wallahi Malam Abdurrahman, babu mai magana sauƙi game da al'amuran abinci. Yau buhu na mudu na Bahausa, mudu na Bahausa abin da yake kusan 800 zuwa 900. Bahausa shinkafa, ba magana shinkafa 'yan gwamnati wadda ake tunanin ko ta ƙasar waje wadda zaka je ka sayi, idan zaka yi magana tiya sai ka aji kusan 1800 zuwa 2000.
Malam Ibrahim, kada wannan zancen wato ya shige mana, bari mu te abin da na gaba da za mu tattauna akan shi, bari mu je maudu'i na gaba. Wato muna duba halin da ƙasar nan take ciki ne. A wannan ranar da aka yi ta 'yanci, Wani abu dai a yanzu haka in banda maganar zaɓe nan na shekarar 2023, sai maganar tsaro. Ina ga a ƙasar nan a mujallu a kusan ko ina ma ba mu maganar da ake yi wato fiye da maganar wato ƙungiyar nan ta malaman jami'o'i ta ASUU. Wannan hutun sai baba ta gani da ake yi tsawon watanni wato 8 ma za a ce. Ko da ke na ga a jawabin shugaba Buhari a ranar 'yancin ya bayyana damuwa, a har ma a cikin jawabin nasa ya roki ita wannan ƙungiyar malaman jami'o'in da cewa su yi wa Allah su koma wato bakin aiki. Ya so idan suka koma a ci gaba da tattaunawa tsakanin gwamnati da ƙungiyar malaman jami'o'in. To amma inda na ga masana na faɗi game da wannan al'amarin shine har yanzu shi shugaban ƙasa ya ƙi kiran waɗannan mutane ya zauna da su, watakila ko duk girman da yake da shi kila za su duba matsayinsa wato su koma baki ake. A makon ma da gabata na ga kwamitin majalisar wakilai wanda Honorable Alhassan Ado Doguwa ya jagoranta, su ma sun zauna. To amma dai abin wato dai wato gabaji ta haihu za a ce in je Hausawa. Ƙungiyar ita ma kwadago a kwanakin baya kowa ga ta shigo, amma dai yanzu ka neme su ka rasa. Kai akwai ƙungiyoyi da suka yi ta kira da suka shigo ma suka kai ƙara kotu, ko da ke gwamnati na ga ta kai ƙara, amma kotu ta ba da umarnin cewa su koma. Har yanzu shi wannan umarnin da aka ba zuwa ba a san ina ya ba, domin ba su koma ba. An ga kuma yadda wannan abin ke neman haɗa ƙungiyar malaman jami'a da wasu jihohi, domin mun ga a wasu jihohi ma gwamnati sun ce su ba za su biya ƙungiyar malaman jami'in ASUU ba albashi in ba su dawo aiki ba. Wannan tarka-tarkar da ake yi, wato manazarta suna ganin cewa ba ƙaramin matsala ba ce a isko jami'o'in ƙasa waɗanda su ne ana binciko wato kimiyya a ciki, binciko lafiya, nazari da ƙera abubuwa waɗanda su ne ci gaban ƙasa da ake tunƙaho da su a duniya. A ce an kwashe wato tsawon watanni kusan 7 ko 8 ana yajin aiki. Shin idan wannan yajin aikin ya ci gaba ɗorewa a nan da wannan ƙarshen shekara ko a nan gaba, menene wace matsala ce kake ganin Najeriya za ta shiga, ko menene mahangar ka Najeriya za ta tsunduma ko za ta tsinci kanta idan har wannan yajin aikin na ƙungiyar malaman jami'a ci gaba da kasancewa?
To ai Malam Abdurrahman, duk abin da zai faru ma ya riga ya faru, domin a ƙasar nan dai malami musamman na jami'a baya da wata daraja da za a kalle shi matsayin wani mutum mai daraja da za a yi amfana da shi. Domin abin da muka damu da shi a ƙasar nan, takardar da ka fito da ita daga makaranta,
wato kwali,
kwalin da ka samu, ba ainihin ilimin da ka ɗauki da shi ba, ɗabi'a ko kuma kyakkyawar ɗabi'un da ka samu ko kuma wata ƙwarewa da ka yi ta samun wani abu. To a ƙasar nan ne zaka ga akan ɗauki kuɗaɗe masu ɗimbin yawa a biya ma ɗalibai su je ƙasar waje su yi karatu, su dawo, makin da suka dawo a ga ƙwarewarsu a sanya su cikin wuraren da ake ganin za su iya ba da ma'ana. Wala ba wanda zai tunanin, ba wanda zai ma farin cikin ka, ko in ce murna ka dawo da ƙasar waje karatu har ma ka samu wani ilimi da zaka yi amfani da shi.
Amurci malam.
So idan ka duba a ƙasar nan ne za a biya ma yara su je ƙasar waje su je su yi karatu, ko malamai su je su dawo, ba za a yi tsaya a yi murna sun ji sun samu wani ilimi ba wanda za a yi amfani da shi a ƙasar nan a canza tsare-tsare ko kuma a haɓaka wasu tsare-tsare da ake yi. So amma za ka ga a koyaushe aka yi magana ita gwamnati sai ta ce ai ta ba wa malamai dama na su je su ƙara faɗaɗa ilimi. To kana faɗaɗa ilimi baka amfanin komai da shi? Professor nawa muke da su a ƙasar nan? Sannan idan ka dibi yawan professors da muke da su, yawan su bai yi wani tasiri ba, saboda mi gwamnati ba ta da wani amfani da take yi da su. Ƙasashen da suka ci gaba, Malam Abdurrahman, suna amfani ne da research. Abu wani abu da muke ce ma research product. Duk abin da kaga za a yi a ƙasashen da duniya wanda suka ci gaba, ainihin abin da bincike ya samo ne. Jami'o'in ƙasar nan abin da aka aje su, an aje su wajen neman kuɗi. Ai abin da ake so a halin yanzu, dama ilimi na bai ɗaya na ƙasa an ta gayyara shi domin me an ba da shi wajen sayarwa. Ilimi na tsakiya na sakandare shi ma an ba da shi wajen sayarwa. Private schools inda muke da su, makarantun ne masu zaman kansu, idan ka duba, Malam Abdurrahman, sun fi yawa bisa ga ma wato makarantun da muke da su waɗanda na gwamnati. Idan a jami'ance yanzu Idan ka dibi adadin jami'o'in da muke da su a ƙasar nan, sun fara ƙoƙarin wuce yawan adadin jami'o'in gwamnati da muke da su, wanda ƙarshe in aka yi rashin sa'a, to shakka babu a wa'annan jami'o'in na kuɗaɗen, abin da suke ba gwamnati matsayin rabanu yana ƙoƙarin ya ido ya ruhe idanun ma'aikata ko jami'an gwamnati su gano cewa idan aka bar ilimi a haka kenan na gwamnatin nan za a ci gaba da, wato gwamnati za ta ci gaba da yin abubuwa suna tafiya a banza. Idan kana iya tunawa, akwai wani tsohon wato babban malami, ko in ce vice chancellor na ABU Zaria, wanda yake ya taba magana cewa wai a ilimin jami'a kaɗai ne ya rage yanzu wanda ɗalibi zai iya biyan 30,000, wanda yake amma idan ka dibi ɗiyanka kai matsayinka na malami a makarantun ne kuɗaɗe na primary da secondary school, kana biyan fiye da 100,000 ko 200,000 don yara su samu ilimi, amma idan an zo jami'a sai a biya 30,000 matsayin kuɗaɗen shiga makaranta. Wanda yake idan ka duba hakikanin gaskiya, bai dubi abin yadda ake ƙoƙarin a kalle shi ba. Ilimin jami'a a Najeriya, tunda babu wani abu da ake da shi, ya wuce a mai tunanin cewa a sayar da shi. Domin mi za a kace dan talaka da zuwa manyan makaranta ya samu ilimi da zai faɗaɗa har yayi tunanin in ma siyasa ce ya hito, in ma wani al'amari ne na cigaban kai ne ya hito da shi. To an ce jami'a gwamnati tana son ta ba da dama su zama matsayin kansu. To ba yadda za a yi dan talaka ya iya fitar da, ana cikin matsayin rayuwa, ya fitar da 200,000 zuwa 250 ko 300 ya biya kuɗin shekara ɗaya na karatu. Ni na ina da tabbaci akan ko da ni karatu jami'a, shekara ta farko 2,300, 2,160, shekara ta biyu ni biya 1,400, shekara ta uku ni biya 1,600, shekara ta ƙarshe ni biya 6,400. Duka idan ka haɗa su ba su kai 50,000.
Malam Ibrahim, kada lokaci ana ɗaga mana hannu. Yanzu menene ya kamata gwamnati da kuma ita karan kanta ƙungiyar malaman jami'o'i ta ASUU ya kamata yi domin wato kawo ƙarshen wannan matsala?
To hakikanin gaskiya ni abu guda wanda na hanga zai iya faruwa, kuma ina ganin in Allah so idan aka yi haka nan an kai ƙarshen wannan matsala. Su dai ASUU su yi ƙoƙari su manta da batun magana agreement na 2009 da 2013. Gwamnati yanzu tunda ta fuskanci gaskiya, an fahimci dai cewa ba abin da za a yi in dai za a ci gaba ko next year ana tana karewa ba kare wannan yajin aiki ba. Gwamnati ta dawo mu hankalinta, abin da aka shiga yarjejeniya da malamai a bari, a dawo a diba me yake ƙasa. Duk waɗannan da kake ganin ana magana su wasu 'yan majalisu, wani mai shugaban ƙasa, wala duk ƙarya ce. Abin da za a yi, a to a zauna da shugaban ƙasa da malamai da wasu 'yan majalisu, a diba matsalar da ilimi take ciki, a diba me ke yiwuwa a jami'o'i a yi shi, wanda ba shi yiwuwa malamai su yi haƙuri su jaye matsalan su, gwamnati ta diba abin da zai yiwuwa, a zauna a yi yarjejeniyar da in muka faɗi yanzu ga matsalar mu yin ta za a yi. Ba magana wai a ce wai za mu faɗi matsalar mu ba, a'a tana cikin budget, sai an yi shekara ɗaya a yi muku kaza, next year a yi muku kaza, wata shekara. Wannan ƙarya ne. Malam Abdulrahman, duk ƙasashen duniya wanda ilimi ya ci gaba, abin da ake ba kasafi na kuɗi na harkar ilimi kaso 25 ake ba shi, ba su koma dawowa neman wani abu. To amma a Najeriya ƙasa ga kashi 5 ake bayarwa.
Na'am. Malam Ibrahim, saboda ƙurewar lokaci tilas a nan ya kamata mu dasa aya. Muna godiya ƙwaran-ƙwaran gaske da kai yadda ka ba mu lokacinka, da fatar wani lokaci idan dama ta ba mu za ka ansa wannan gayyata tamu.
Insha Allah.
Muna maka fata alheri da Allah mai da kai gurin gida gurin iyali lafiya. Masu kallon mu da kuma bibiyar mu, nan ya kamata mu dasa aya. Mun ɗauko batutuwa ba mu samu tattauna wasu ba saboda ƙurewar lokaci. Daga haka muke cewa tare mu wani mako idan dama ta ba mu, za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Yanzu kan a madadin shi babban bakon namu Malam Ibrahim Bello Jikan Dede, wanda ya kasance da mu a wannan shirin namu, da kuma ni jagoran wannan shirin da na shirya shirin kuma na gabatar, Abdulrahman Abdulrahman, da ɗaukacin abokanan aiki, musamman wanda ya ɗauka mana hoto da sauti, Abdulrahman Umar AB Shuta. Kada a manta kuma wannan shirin za a iya kallon shi ta manhajar YouTube. Da an je YouTube aka rubuta AB Shuta, za a ga wannan shirin da wasu shirye-shirye da muka gabatar a baya. Yanzu kan a madadin kowa da kowa muke sallama da ku. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Tare mu da mako domin kallon wani sabon shiri.